Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ma'abota kiwo da ƙyanƙyasar kaji. Kamar yadda kuka sani, ni ne Abdulbasit Kabir Muhammad, wanda muke da inji, muke sai da injin ƙyanƙyasar kaji, ko mu ce wanda muke haɗawa muke siyarwa tare da spare part a wannan kamfanin namu na AKM Incubators and Spare Part Nigeria Limited. So a yanzu muna da babban baƙo, Malam Sheikh Awal, zai muku bayani game da yanayin yadda abubuwan suke tafiya da kuma shawarwari da zai bayar ga waɗanda suke matasa wanda suke da buƙatar bunƙasa harkar sana'a ta kiwo da kuma sauran sana'u da za su tsaya da ƙafarsu. Mu dai a nan muna sai da injin ƙyanƙyasar kaji, kuma muna ba wa matasa shawarwari yadda za su dogara da kansu ta hanyar sana'a ta hannu, ba sai sun dogara da gwamnati ba, sannan kuma ya kasance suna aiki da gaskiya da kuma riƙon amana. To malam zai yi ƙarin bayani akan wannan magana da na yi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan kamfani mun zo mu sa albarka, mu masa addu'a, sannan kuma mu ɗan yi nasiha akan yadda ake yi ana samun kuɗi a Islamically. Idan ka samu capital a waje za ka yi kasuwanci, sannan ka samu customers, sannan ka samu kuma location, kaga ka haɗa abubuwa da za a samu kuɗi. Ga jari, ga customers, kuma ga inda ka samu ɗin yayi, to me naka da ya kamata ka nema kuma Islamically? Akwai wasu abubuwa guda 10 da ya kamata ka kula da su yadda za ka samu kuɗi a rayuwarka. Na farko dai akwai as-sidiq, abin da ake cewa gaskiya. Duk wanda ya riƙe gaskiya to ta fi kwabo, ake cewa gaskiya ta fi kwabo. Abu na biyu akwai wafa'u bil ahad, cika alƙawari. Sannan kuma na uku akwai amana, riƙe amana. Na huɗu kuma akwai Asabar, shine haƙuri. Wannan abubuwa guda huɗu su ne waɗanda Nana Khadija ta ji labari Annabi ya mallake su, ta neme shi su yi kasuwanci. Ta ji labarin gaskiyarsa da amanarsa da cika alƙawarinsa da haƙurinsa, ta ce ya zo a yi kasuwanci. An gane ko? Idan ka rasa gaskiya a kasuwanci, ka rasa amana, ka rasa cika alƙawari da haƙuri, to ka yi sallama da arziki. An gane ko? Waɗannan ɗabi'u guda huɗu su ne waɗanda Yahudawa suka ƙwace daga hannunmu, suka juya mana su da ƙarya maimakon gaskiya. Alƙawari, su ne masu alƙawari, mu kuma muka zama African time. Ba ma yin abu alƙawari ya zama daidai, muka zama cin amana, muka zama rashin haƙuri da jajircewa. To bayan ka samu waɗannan abubuwa guda huɗu, me zai taimaka ma wajen ka samu kuɗi? Shine zaka'u, ka zama mai basira, ka zamanantar da sana'a. Idan ka samu zaka'un, shine cikon na biyar, sai kuma hirsun, kwaɗayin ka zama mai kuɗi, ka zama kamar Dangote a Najeriya, zai taimaka wajen kai kuɗi. Sannan wasu ɗibarin, sai kuma juriya. An gane ko? Ka jure, ka jure, duk yadda aka kai aka kawo, ka dage. An gane ko? Sai kuma bulga, shine capital, ka samu jari da yawa. Zai taimaka wajen a samu arziki da yawa idan ka samu jari da yawa. Sai kuma ɗulu zaman, sai kuma daɗewa ana yi, yana taimakawa wajen ka samu arziki. Wanda ya samu kuɗi rana guda za su rushe ne rana guda. Wanda ya ɗau lokaci da yawa kuma yana samun kuɗi da yawa. Dangote ya ce sai da na shekara 30 a duniya ina neman kuɗi ba a ji sunana ba. Sannan sunana ya bayyana 30.